الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wato akwai mahimmanci kwarai-kwarai da gaske al'ummar musulmi su kiyaye wasu abubuwa a janibin aƙida da janibin akhlaq, wato kyawawan ɗabi'u. Akwai wasu cututtuka guda bakwai da suke ma ɗan adam illa. Malami ne shi, ko mai mulki ne, ko attajiri ne, ko ɗalibin ilimi ne, kai ko da talaka ne, in ya siffantu da wa'innan siffofin guda bakwai, to ya shiga haɗarurruka masu girma. To amma idan Allah ya taimake shi ya kakkaɓa zuciyar shi da jikin shi daga wa'innan miyagun ɗabi'un, to sauran duka in Allah ya so ya yarda za su yi sauƙi. Abu na farko, akwai wata ɗabi'a da ake kira ujubu. Ujubu. Me ujubu? Jiji da kai. Ka riƙa jin a komai kai ba kamar ka. Iz a'jabathum kasaratuhum. Na buga misali ne. Ka riƙa alfahari kana taƙama, ibadan ma da kake yi ka riƙa tunanin kamar kai ke bin Allah bashi. In aka zo abin da ya shafi fahimta, ka ɗauka duk wata fahimta in ba taka ba shirme ne. Duk wani ra'ayi in ba naka ba ba kan daidai ake ba. To ujubu bala'i ne akan mutum. Idan mutum ya siffantu da wannan siffa yakan fada cikin haɗari, Allah ya tsare mu. Siffa ta biyu mummuna, alkiburu, girman kai. Girman kai wannan siffa ce ta Allah. Idan ka ɗau mayafin Allah ka tufata da shi, ka shiga haɗari. Ita ma mummunar ɗabi'a ce, ba ta da kyau. Algazabu, fushi. Kowa yana jin tsoron fushinka. Ita ma wannan mummunar siffa ce, ba ta da kyau. Albukhulu, rowa. Ita ma mummunar ɗabi'a ce, ba ta da kyau, ba a so a ganta a wajen mumini. Haka alhasadu, ma'ana hasada. Ba ka son kowa ya samu wani abu in ba kai ba. Duk lokacin da ka ga wani mutum zai ɗaukaka ko ya samu wani abu, to sai ka ƙullace shi a cikin ranka, kana roƙon Allah ya gusar da wannan ni'imar, shi ya rasa, kai daman baka da ita. Akwai wata mummunar ɗabi'ar ita ma wadda ake kira arriya'u. Me riya? Duk abin da za ka yi na addini, kai ba za ka yi ba sai in ka san cewa mutane za su sani. Kyautar kuɗi za ka ba mutum, gida za ka ba mutum, mota za ka ba mutum, riga za ka ba mutum, wani abu za ka yi mai kama da wannan, in dai ba za a ji kayi ba, to ba za ka yi abun ba. Riya ba ta da kyau. Shi ne ma a wani guri Alƙur'ani ya siffanta mai yin riya, sai Allah ya ce mutumin da yake kyauta don a gani ko don a ji, to kamar mutumin da ya kawo turɓaya ne ya zuba ta akan falalan dutse, fa asabaha wabilun fatarakahu salda.
Sai mamakon ruwa ya zo ya samu wannan ƙurar da ke kan dutse, falalan dutse, fatarakahu salda, ya bar shi faƙo ba komai. To haka kyautan meriya za ta kasance idan alkiyama ta tsayu. To akwai kuma abin da ake kira hubbul jahi. Kowa ka ɗauka ba kowa ba ne in ba kai ba. San ɗaukaka, san girma. Tilka darul akhirah naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. To wa'innan cututtuka ne miyagu. Daga cikin cututtukan da ke addabar al'umma akwai ƙarya. Daga cikin cututtukan da ke addabar al'umma akwai cin amana. Daga cikin cututtukan da ke addabar al'umma bayan ƙarya, bayan cin amana, akwai yaudara. Daga cikin cututtukan da ke addabar al'umma akwai munafinci, akwai annamimanci, akwai zunɗe. Duk ire-iren wannan musulunci ya hana mu. Allah ya gana mana wala tadabaru, kar ku riƙa juya ma juna baya, kar ku yi ciniki akan cinikin ‘yan uwanku, kada ku juya ma juna baya, kada ku yi ma juna hasada. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamo bayin Allah ‘yan uwan juna, domin almuslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yahziluhu. Musulmi baya zalunta ɗan uwan shi musulmi, baya taɓar da ɗan uwan shi musulmi, baya wulaƙanta ɗan uwan shi musulmi. La yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yahziluhu. Sai manzon Allah ya ce attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Sai ya ce bi hasbi mri'in min sharri, ya isa sharri a gurin mutum an ya haƙir akhahul muslim, ya wulaƙanta ɗan uwan shi musulmi. Kullil muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Da jinin musulmi, da dukiyan musulmi, da mutuncin shi haramun ne ka keta su. To ya ku ‘yan uwa al'ummar musulmi, tunda mun ambaci wa'innan cututtuka, bari mu ɗau cuta ɗaya tak daga cikin cututtukan nan, ita ce cin amana. Ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuwa inda suka yi imani da Allah, la takhunu Allah war rasula, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa takhunu amanatikum, ku zo kuna ha'intar amanoninku, wa antum la ta'lamun, ko
Wa antum ta'lamun.
Wa antum ta'lamun, alhali kun san abin nan da kuke cin amana ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce akwai wasu sanawatun khadda'at, wasu shekaru na ha'inci za su zo, wanda za a wayi gari mai gaskiya mai amana a mai da shi mai ha'inci mara gaskiya. Shi kuma mai ha'inci mutumin banza azzalimi sai a ɗauke shi wai shi ne mai gaskiya, shi ne mai amana. Manzon Allah ya ce idan wannan lokacin ya zo sai ka ga ruwaibida, wulakantaccen mutum ƙasƙantacce, ya zo yana magana da yawun ɗimbin al'umma. Sai wani ya ce ya Rasulallahi wa man ruwaibida?
Ya Rasulallahi, menene ruwaibida? Manzon Allah ya ce rajulun tafe, mutumin da ba kowa ba zai zo shi ke magana da jinin da yawun al'umma baki ɗaya. Wata rana ana majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ga wani balaraban ƙauye yana ɗaga sauti daga nesa, ya Rasulallahi, mata sa'a? Ma'ana, ya manzon Allah, yaushe za a yi tashin alƙiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai amsa masa ba har ya matso kusa. Sahabbai sai suka kasu biyu, wani ya ce sami'a ma ƙala wa kariha ma ƙala, manzon Allah ya ji maganar amma ya ƙyamaci maganar. Wasu kuma suka ce a manzon Allah bai ji shi ba. Can da manzon Allah ya natsu sai ya ce aina sa'ilu anis sa'a, ina mai tambayan nan game da tashin alkiyama? Ya ce ha ana za ya Rasulallah, gani nan ya manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza duyi'atil amana fantazuru sa'a, duk lokacin da kaga an tozartar da amana to saurari zuwan tashin alkiyama. Sai ya ce wa ma ida'atuha ya Rasulallah, yaya tozartar da amana yake? Yace iza wusida al'amru ila ghairi ahli fantazuru sa'a, da zaran kaga an jingina shugabanci ga wanda ba shi ya cancanta a ba ba, to saurari zuwan tashin alkiyama. Allah sarki, Allah kai muke roƙo ka tsare mu daga irin wa'innan musibobi. Abin yana bani tausayi. Wata rana an tafi wani yaƙi, an kashe ɗimbin al'ummar musulmi. Bayan yaƙi ya tsagaita, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga fagen fama yana duba musulmin da aka kashe suka yi jihadi, suka yi mutuwar shahada. In aka zo kan wannan sai sahabbai su ce Allahu akbar, wane ne ya shahada? Sai manzon Allah ya ce yana aljanna. Sai aka zo kan wani ana ce mai Kirkiratu. Ana zuwa wajen gawashi, sahabbai suka gane Kirkiratu ne, suka faɗi wannan irin kalmar. Sai manzon Allah ya ce kalla innahu finnar li abayatin gallaha. Manzon Allah ya ce a'a, yanzu maganar da ake ciki Kirkiratu yana wuta saboda wata abaya da ya ɗauke cikin ganimar yaƙi kafin a yi rabo. To kirakirai nawa muke da su a Najeriya da sauran ƙasashen da ake cin amanar musulunci? Akwai wani bawan Allah ana ce mai Ibnul Lutubiya. Sai manzon Allah ya naɗa shi sa'i. Sa'i shine mai anso zakka. Da ya je an so zakka sai zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rahoton aiki. Sai ya riƙa tantancewa cikin raƙuman da ya anso na zakka da shanu da awaki da tumaki. In ya zo sai ya ware wasu ɓangare ya ce haza lakum, wannan na zakkan ne, wa haza hadiyatun uhudiyat ilayya, wannan ko kyauta aka bani a can, wannan kuma naku ne na zakkan ne, wannan kuma kyauta aka bani a can. Sai hankalin Annabi ya tashi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wai wannan wani irin mutum ne haka? Yaya Allah zai ɗora mana nauyin amanar aiki, ka zo kana ce mana haza lakum wa haza hadiyatun uhudiyat ilayya? Afala yajlisu fi baiti ummihi aw baiti abihi fayara hal yuhda ilayhi shay? Dan me bai zauna gidan uwar shi ba ko gidan uban shi ya ga a ɗauki wannan kyautar a bashi? Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara na zakkar da na kyautar aka game su guri guda, sai aka maida baitul mali, shi kuma manzon Allah ya cire shi daga aikin. To wani darasi muka koya a nan? Darasin da muka koya, duk lokacin da Allah ya kaddara aka baka wani mukami kana kan shi, sai wani mutum wanda a da bai saba yi ma kyauta ba sai zo yana maka kyauta saboda mukamin nan da kake.
Wanda inda ba ka akan wannan mukamin, wa'innan kyaututtukan ba za su zo gare ka ba. To wannan abun ba naka ba ne, na wannan abun ne da kake ma shugabanci. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarkata abun, ya haɗa gaba ɗaya, aka maida baitul mali, kuma aka cire shi daga shugabancin. Kaji inda aka fara samo EFCC. Ai wannan shi ake kira raddul mazalim. Yau ɗin nan kujeran nan da nake zaune, bisa ƙaddarawa idan ta wani shugabanci ce aka ɗora ni a kai, to sai aka riƙa kawo mun wasu kyaututtuka ana bani da sunan wannan muƙamin nawa, to wannan abin da nike ansa ba nawa ba ne, na muƙamin ne. Sai in duba in ga duk abin da ya dace in yi akan wannan muƙami in yi aiki da shi. To idan na mai da wannan abun nawa ne, to na yi abin da ake kira gululi. Ma kana linabiyin an yagul.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Kaga ana magana akan Annabi rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita ma wannan ayat tana da dalilin saukarta. An ce wani ƙaton zinari ne ya yi girman sa, sai ya ɓace a ribibi. An tara ganimar yaƙi, sai wani munafikin musulmi ya ce ai Annabi ne ya ɓoye abin. Sai manzon Allah ya ce a ƙarya ne. Sai Allah ya ce ƙarya ne. Ba bai dace ga manzon Allah ya yi fince ba, ya yi gululi, ya ɗauke wani kaya wanda ba a bashi ba, ba a raba ba. Wa man ya galul, wanda di ya gululi, ya ati bi ma galle yawmal qiyama, to zai zo da abin da ya gululi ɗin nan ranar tashin alkiyama. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wata rana an je yaƙi, an raba ganimar yaƙi, an ba kowa bargo guda ɗaya. Umar bin Khattab a matsayin shi na amiral muminina, da aka dawo gida sai ya roƙi ɗanshi Abdullahi ya ba shi nashi ya haɗa ya doguwar riga don ya riƙa fitowa yana magana da mutane. Ya fito zai addressing ɗin mutane, bayan ya yi muƙaddama ya ma manzon Allah salati, sai ce isma'u wa'au, ku kiyaye abin da na faɗi, ku saurara. Sai wani musulmi ya miƙe ya ce an ƙi a kiyayen kuma an ƙi a saurara ɗin. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya ce ya ɗan uwa bawan Allah, me ya kawo wannan maganar kuma? Ya ce ai da aka je yaƙi aka dawo, kowa bargo ɗaya aka raba aka bashi, wato kai dan kana amiral muminina shine ka ɗauki fiye da guda ɗayan da aka ba kowa ka maida naka ko? Sai Umar ɗan Khattabi ya ce duk Allah ko Abdullahi ɗan Umar yana kusa? Ya ce ha ana za ya abi, gani nan ya babana. Ya ce miƙe kai masu bayanin yadda aka yi rigar nan ta wata tsawo haka. Ya ce da muka koma gida ni ka roƙa in baka nawa bargon ka haɗa kai doguwar rigar nan, shine na baka. Nan take wannan sahabi ya ce to yanzu kam za mu saurara kuma za mu yi biyayya. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, mu gyara harkar amanoninmu domin akwai aiki a gaban Allah ranar tashin alkiyama, kuma kowa zai tsaya gaban Allah su yi magana da Allah, laisa bainahu wa bainahu tarjuman, babu tafinta tsakanin mutum da Allah. Allah zai mai irin wannan tambayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.